الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Bayan haka, yan uwa masu daraja, saƙonmu na wannan mako muna magana ne akan sakankancewa wajen roƙon Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai, da kyakkyawar zuciya da tsabtatacciyar zuciya wadda babu shirka ko bid'a a cikinta. To wannan addu'a garanti ne, Ubangiji ya lamunce maka zai amsa maka, domin shi yake cewa ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. Dukkan matsatsi da ake ciki, dukkan tashin tashina da ake yake kai komo a ƙasarmu, da kowa zai tsaftace zuciyarsa, ya tsaftace abincinsa, ya tsaftace, ya kyautata tsakaninsa da Ubangiji, ya roƙi Allah, to Allah ta'ala shirye yake ya amsa. Domin daga cikin gata da Allah ya yi wannan al'umma ko yi wa bayansa, idan ka roƙe shi kuma zai baka ladan roƙonsa shi kaɗai, sannan kuma ya amsa maka wato ainihin buƙatarka. Yanzu ka zo baka roƙi kowa baka ce ya Allah ka bani kuɗi, to Ubangiji na iya maka dukan biyu, ya baka ladan ai shi ka roƙa baka haɗa shi da wani cikin roƙo ba, sannan kuma ya baka kuɗin da ka roƙa. To haka dukkan abin da bawa zai roƙa wani nau'i ne na ibada, roƙo wani abu da wani bawa baya iya yi sai Allah. To haramun ne ka roƙi wani wanda ba Allah subhanahu wata'ala ba, haramun ne, domin roƙo shi ibada ne. Hadisi ingantacce ya tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce addu'a huwal ibada. Kaga roƙo, kaga wato addu'a ko roƙo shine ma gundarin wato ainihin bauta din. Dan haka Allah ta'ala yake son duk wanda zai roƙe shi sa ikhlasi, yayi dan shi, ya roƙe shi shi kaɗai, kada haɗa shi da wani a cikin bauta. Da dama daga cikin mutane a yau sai ga ɗan kasuwa maimakon ya tashi cikin dare ya roƙi Allah, sai ya je wani boka ya ce masa ai malam ina da buƙata kala kaza, ina da buƙata, me za a yi? Idan ka yi sa'a ƙaramin ɗan damfara ne, sai ya cuce ka ya ƙwace maka kuɗi. Dan kuma kai sa'a mushriki ne, kai rashin sa'a mushriki ne, sai ya ƙwace maka imanin ka, ya ɗora ka akan wasu abubuwa munana, ya ce maka ai sai an yi kaza, sai an kashewa ne kaza, ko sai an yi kaza, sai an yi kaza, ya ɗora ka akan wasu abubuwa munana. Sai ka koma ka yi asarar imaninka, kuma ƙila buƙatar ka ba za ta biya ba. Ka roƙi Allah shi kaɗai. Da haka Allah ta ce fad'u Allah mukhlisina lahu din. In kun tashi roƙo to ku roƙi Allah kuna masu ikhlasi, kuna masu fuskantar da wannan roƙo zuwa gare shi shi kaɗai, kada ku haɗa shi da kowa. Kowa ko mafi girman wanda ake jin roƙo daga bakinsa shine mai matsalar. Kai da baka da lafiya, roƙi Allah kai da kanka. Kai da kake da talauci, ga yawa Allah kai da kanka, ba ruwanka da wani malami. Yes, addininmu ya ba da dama ka ce wa wani taimaka min da addu'a, amma kai ka fi cancanta kai. Domin Allah ta ce amman yujibul mutarra iza da'ahu, wa yake amsawa wanda ke cikin matsatsi idan ya roƙe shi, iza da'ahu, idan ya roƙe shi. Kai da bashi ya maka yawa, kai da baka da lafiya, kai da an baka notice a gidan haya, kai da kake da yara za a koma makaranta ba za ka iya biyan kuɗin makaranta ba, kai da kake da kaza da kaza da kaza, roƙa da kanka. Domin duk da wani zai maka ikhlasi bai kai da kai za ka yi da kanka ba. Duk wani wanda zai maka dan Allah bai kai da kai da za ka yi kayanka da kanka ba. Ka samu lokuta da irin masu albarka, roƙi Allah a wannan lokacin. Kafin liman ya hau mimbarin juma'a, lokaci ne mai albarka, ka roƙi Allah buƙatunka. Wato ka kasa dare kashi uku, kashin ƙarshe ko kuma kowane kashi a cikin dare, daga bayan isha har gari ya waye, lokaci ne na addu'a. Maimakon mu je mu zauna a majalisa mai ta ɓata lokaci mai ta hira, roƙi Allah subhanahu wa ta'ala buƙatunka. Yi wani aiki na ibada duk ƙanƙantansa, karatun alƙur'ani ne, sadaka ne, kyauta ne, zumunci ne, sulhu ne tsakanin wane da wane. Yi wannan aikin ka yi tawassuli da shi, ya Ubangiji na yi sulhu tsakanin makota, makoci da makoci wadda ba sa jituwa, ko tsakanin mata da miji wadda ba sa ga maciji, ko tsakanin ɗa da ubansa, na yi sulhu, ya Ubangiji in na yi wannan aiki dan Allah, Ya Allah, ka biya min nawa buƙata. Sai Allah ya biya maka. Yi sadaka, ya Allah, in na yi wannan sadaka dan Allah, ɗauki nauyin masallaci. Mafi alkhairin sadaka wadda muka rena ba mu damu da yin shi ba shine shayar da ruwa. Manzo su san ce khairu sadaqati suqya ma'in. Mafi alkhairin sadaka da bawa zai yi ya samu ladanta shine ya shayar da ruwa. Sai fiye wata one bag ka yi sadaka da shi a inda ake buƙatar ruwa. To na rijiya, to na bohol, su yi musu a tanki ka ba su inda ba su da ruwa, ka ba su wannan. Akwai alkhairi mai tarin yawa da a irin wannan sadaka. Ka yi tawassuli da shi ka roƙi Allah, Allah ta'ala zai amsa maka. Ubangiji yana jan kunnen bawa, duk lokacin da za ka yi roƙo ka fuskance shi shi kaɗai. Ba a roƙon mutum duk darajarsa, duk matsayinsa, duk duniya babu wanda ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja da ɗaukaka da matsayi, to haramun ne ka roƙi manzon Allah. Haramun ne, shirka ne, haɗa Allah da wani ne. Haka kuma dukkan annabawa. Cikin mala'iku babu wanda kai mala'ika Jibril, haramun ne ka roƙi mala'ika Jibril, balle wani salihin bawa a ƙarshen duniya. Haramun ne ka roƙi duk wani halitta, in dai halitta ne, ɗan adam yake ko mala'ika ko aljan ko ma wane ne, in ka tashi roƙo, roƙi Allah. Allah ta'ala ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wa la yadurruka fa in fa'alta fa innaka idhan min adh-dhalimin. Wallahi kada ka kuskura in ka tashi roƙo ku roƙi wani koma bayan Allah. Dukkan wani abu wanda ba Allah ba sunan shi koma bayan Allah. Dukkan wani abu, annabawa sun shiga ciki gaba ɗayansu, mala'iku sun shiga ciki gaba ɗayansu, mutane sun shiga ciki gaba ɗayansu, aljanu sun shiga ciki, kowa da kowa ya shiga wannan min dunillahi, koma bayan Allah. Allah shi kaɗai a gefe, sauran halittunsa a gefe guda, duk sun shiga ciki. Ba a roƙon kowa min dunillahi, koma bayan Allah. Da haka ma Allah ya tabbatar maka ma la yanfa'uka wa la yadurruka. Duk wani abu wanda ke koma bayan Allah baya iya amfanar da kai komai. Ko ka roƙe shi ka ɓata lokaci ne. Yanzu ina kuma wanda ya fi kowa wauta, wanda zai je kabari yana roƙon wanda ke cikin kabari. Shi yake roƙon, shi yake buƙatan kai masa addu'a ka ce Allah gafarta masa. Shi yake buƙatan ka ce Allah ya ji kanka, duk salihancin shi. Amma suka je kana roƙonsa, ka je kabarin wani shehi wane kaza, kana ca ya shehi ai mana kaza, ya malam ai mana kaza, ba zai iya maka amfanin komai ba. Ma la yanfa'uka wala yadurruka, ba zai iya cutar da ke ba. Ba zai cewa wannan in ya fita ya samu kuɗi ko in ya fita ya talauce, ba zai iya maka wannan amfanin ba. Sai Allah ta'ala, wannan fa manzon Allah ake tsawatarwa, ake masa wannan maganan, aka ce masa kada ka kirayi wani wanda ke koma bayan Allah, wanda ba zai iya amfanar da kai ba, ba zai iya cutar da kai ba. Fa in fa'alt, in ka kuskura kai haka, innaka idan min adh-dhalimin, lalle ko ka kasance cikin azzalimi, ma'ana masu shirka kenan, masu zaluntan kansu, masu yin shirka, wal iyad billah. Saboda haka mun fuskantar da akalan roƙonmu zuwa ga Allah shi kaɗai, kada mu roƙi kowa. Da dama daga cikin roƙo da ake ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, a yi ta yi, a kasa fita daga matsatsi, wallahi tallahi, saboda ba a yi da ikhlasi ba, ba a kuma roƙi Allah shi kaɗai ba. Ana roƙon Allah amma kuma ana haɗa shi da wasu allolin, ana haɗa shi da wasu halittunsa. To saboda haka ba zai karɓi wannan aiki ba. ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبل لئن أشركت ليحبطن عملك. Allah ta'ala ya yi wahayi zuwa ga manzanmu sallallahu alaihi wasallam, ga annabawa da suka zo kafin shi, inda za ka haɗa Allah da wani a cikin bauta, kowane irin bauta wanda roƙo ya shiga ciki, la yahbatanna amaluk, ayyukanka zai ruguje, zai lalace, ba za a karɓa ba, ba za a karɓa ba. Don haka Ubangiji ya lamunce wa bayansa amsa musu addu'a. Har ma hadisi da ke cikin Bukhari da Muslim wanda Abu Hurairah rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa yanzilu rabbuna tabaraka wa ta'ala kulla laila, Ubangijinmu yana saukowa irin saukowar da ta dace da shi a kowane dare zuwa saman duniya, sama ta farko, hina yabqa thuluthul layl al-akhir, Lokacin da dare ya raba saura kashi ɗaya na ƙarshe, fayaqul, Ubangiji ya riƙa wato ainihin kiran bayinsa yana ce musu, man yad'uni fa astajibu lah, wa zai roƙe ni amsa masa, wa man yas'aluni fa utihi, wa yake da tambaya in bashi, wa man yastaghfiruni fa aghfiru lahu, wa yake neman gafara in gafarta masa. Kowane dare Ubangiji tun da yayi duniya ya ɗora wa kansa wannan saboda irin karamci na Ubangiji subhanahu wataala. Ubangiji ba irin mai kuɗin anguwanku ba ne wanda in ka zo sai ka buga, sai ka nemi izinin mai gadi, sai mai gadi gada a ce maka yana bacci, ko a ce maka a yayi tafiya ko baya nan. Ubangiji kullu laila, kowace irin dare, in dai ya sauran ɗaya bisa ukun ƙarshe, misali daga ƙarfe 3 zuwa gari ya waye, zuwa ketowar alfijir, ko daga ƙarfe 2, babu dare tun da ya yi duniya har duniya ta ƙare sai ya fito yana yi wannan karamci wa bayinsa. Wake da matsala in amsa masa, wake da problem in solving masa, wake da kaza in bashi. Dukkan duniya kuma haka yake wannan. Saboda haka muna ce musamman a yanzu da ƙasarmu ta rikirkice, ta zanto ba ta da mahanga, ta zanto ba ta da mafuskanta, kana fitowa baka da garantin za ka koma gida. Har yanzu saboda arhanka baka wuce a zo cikin masallacin a kama ka a tafi da kai ba ci an yi kidnapping naka, baka wuce a zo a ruguje gidanka ba, baka wuce duk wannan, baka da wannan lamanin. To me zai fitar da mu daga irin wannan shine nacewa da addu'a, nacewa da addu'a. In ma kai da kake cikin birnin tarayya ka tsira daga wa'annan abubuwa, to ƴan uwanka da suke nesa ba su tsira daga wannan ba. Wani ɗan uwa a Lafiya, jihar Nasarawa, ba shi da lafiya, mai arziki ne, mai rufin asiri ne, sai ya ga cewa dukkan asibitocin garin Lafiya kaman babu tsaro haka, bari ya zo birnin tarayya a masa magani a nan. A cikin asibitin da ke kwance ke jinya, ana aka zo aka kama shi, aka kidnapping shi, aka tafi da shi a nan birnin tarayya. A nan ya baro can ganin cewa can ai babu tsaro, bari ya zo nan inda kuke ya fi tsaro. Da ya zo a cikin nan aka zo a cikin asibitin yana gadon jinya, aka kama shi aka tafi da shi. To ka gani har yanzu na tsaro yake a ƙasar ka babu tsaro, to babu abin da zai fi da kai, ba zaɓen wane ko zaɓen wane ba, addu'a da komawa zuwa ga Allah subhanahu wataala, roƙon Allah da kyakkyawan zuciya. Kada ka rena kanka, kila ka fi kowa daraja. Idan Allah ta'ala ya ga fuskantuwa zuwa gare shi da komawa zuwa gare shi tsakaninka da Allah, ka sai ga Allah ya yi bayansa duk wannan abin da ake ciki. Allah ka yaye mana. Ubangiji daga cikin lamun cewa da yau bayinsa na amsa musu addu'a, ya ce inna rabbakum, lalle ku sani Ubangijinku, hayyun, mai yawan jin nauyinku, mai yawan jin kunyanku ne, karimun, mai yawan karamci ne. Yastahyi min abdihi idza rafa'a yadayhi an yaruddahuma sifra. Ubangiji na jin nauyin bawansa, na jin nauyin bawansa idan ya daga hannu ya roƙe shi, ya mayar musu fam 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 bai ba su ba. Ba kamar dan adam ba, kana iya zuwa ka tambaye ni yau in baka, gobe ka zo ce wallahi ba da shi, jibi ka zo ka kila ma in zage ka ce dala ka cika takura min, ya za ka yi min kaza. Dan adam kenan. Amma Ubangiji na jin nauyi a matsayinka na bawansa da shi ya halicce ka, yake maka komai, maka dukkan dangin ni'ima, kuma na jin nauyin ka daga hannu ka ce masa ya Ubangiji bani, bai baka ba. Sai dai Ubangiji cikin hikimominsa ya wato ainihin tsara yadda yake amsawa bawa in dai bawa bai gaggawa ba. Hadisin Abu Huraira, manzo Allah sallallahu ke cewa yustajabu li ahadikum ma lam ya'jal. Lalle Ubangiji ya lamunce wa kansa ya amsa wa ɗayan ku roƙonsa in bai gaggawa ba. Ubangiji baya son gaggawa. Akwai wanda ma har zaka ga ya fidda rai, ci ai to mun ta roƙon ma, mun ta roƙon ma, wannan abin ai ba zai gyaru ba. Yanzu akwai wanda saboda wauta da munana Ubangiji zato sai ci ai Najeriya ba ta gyaru ba. To yau ne muke ta roƙon, ba gashi muna ta yi ba amsa ba. Wannan kuskure ne, wannan ta'addanci ne wa Allah subhanahu wataala. Kullum ana son mumini ya riƙa kyautata wa Ubangiji shi zato. Ubangiji yana da hikimomi a dukkan abin da yake yi. Lokacin da ya ga dama yake amsa wa bawansa, lokacin da ya ga dama. Da haka ba kai zaka tirsasa shi ya baka ba, ba matsinka ba ne ba. Amma Ubangiji kuma yana son wato ainihin bawa ya nace, ya riƙa yi dagewa, kada ya gajiya. Yau da gobe sai ga Allah ta'ala ya amsa. Hadisin Abu Huraira, Abu Hurairah radiyallahu anhu yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana sallallahu idza da'a da'a thalathan. Manzo Allah sallallahu ya kasance idan yana addu'a yakan yi addu'a so uku, ya riƙa nanatawa so uku uku. Ya Allah ka ba mu ruwan sama, ya Allah ka ba mu ruwan sama, ya Allah ka ba mu ruwan sama mai albarka. Sai nanata so uku. To kai man kana da addu'a, duk abin da kake nanata so uku. Ya Allah ka bani ɗa na gari mai albarka, ya Allah ka bani ɗa na gari mai albarka, ya Allah ka bani ɗa na gari mai albarka, ya Allah ka bani dukiya mai albarka, ya Allah ka bani dukiya mai albarka. Ya ka nanata so uku. Wannan daga cikin sunnan manzon sallallahu yakan yi haka, kuma alaman nacewa kenan. Ubangiji yana so ka tambaya yanzu, ka tambaya anjima, ka ƙara maimaitawa, ka nace kullum kullum ka yi. Ubangiji da ya alƙawarin zai amsa maka, wallahi kuma zai amsa maka, za ka gani ya amsa maka. Hadisi na gaba, hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, yake cewa ma min muslim yad'u laysa bi ismin wala qati'ati rahmin. Babu wani musulmi da zai yi addu'a tsakaninsa da Allah, ya roki Allah, kuma wannan addu'an ba addu'a ba ne na saban Allah subhanahu wataala. Akwai wanda zai yi addu'a na saban Allah, ya ce Allah ya karyewa ne, bai masa ba, bai ci masa ba, bai komai ba, bai zalunci addinin sa, bai zalunce shi ba, mace Allah ka karyewa ne, ka lalata kasuwancinsa, ka yi kaza, ka yi kaza. Irin wannan addu'a Ubangiji baya amsa. Baka yi addu'a ga sabo ba, wala qati'ati rahimin, sannan baka yi addu'an yanke zumunci ba tsakaninka da dan uwanka ko tsakaninka da ƴan uwanka, sai Allah ta'ala yi musu kaza, yi musu kaza, ka yanke zumunci. Illa atahu Allahu ihda thalathatin, dole Ubangiji sai ya baka ɗaya daga cikin uku, zai amsa maka ta hanya uku. Imma an yu'ajjila lahu da'awatahu, ko dai Ubangiji cikin gaggawa ya amsa maka wannan abin da ka roƙa. Wa imma an yaddakhira lahu fil akhirah, ko kuma ya jinkirta maka, ya ajiye maka, kana ta roƙo amma yana ɗaukaka maka darajarka, zai biya ka gobe gidan aljanna, zai biya ka da gidan aljanna. Za ka je ka ga wani tarin lada da tarin alkhairai an ajiye maka, sai a ce ai wannan addu'o'i da kai a duniya ne, gashi nan yau an biya ka da su. Wa imma an yadfa anhu min as-su'i mislaha, ko Allah ya tunkuɗe maka wani wato ainihin bala'i da ya dimfaro ka zai same ka. Jiya ka yi addu'a, Allah ka bani mota ko ka bani gida, to ashe akwai wata a cikin allon kudura an rubuta wani bala'i zai same ka yau, dalilin addu'anka bara a sai a ce ai ba wancan kake buƙata ba, kai yanzu ga matsalar take gaban ka, sai a tunkuɗe maka wannan addu'a. Yanzu duka mu gashi mun fito lafiya, muna fatan mu koma lafiya. To baka san ajiye da shekaran jiya me aka rubuta zai same ka ba. Wataƙila dalilin addu'a da kai da jiya da shekaran jiya sai Allah ya tausaya maka. Ubangiji ya rubuta zaka shekara a kwance, zaka shekara 2 a kwance. Akwai wanda a cikin mu in ba ya fito ya buga buga ba zai iya kai abin da za a sa a bakin salati a gidansa ba. To kuma Allah ya rubuta zai kwanta ba lafiya, iyalansa su tagayyara, sai ya daga hannu ya roki Allah wasu bukatu nashi wanda ba wancan ba, sai Allah ya ce a'a, to wannan ai bari a tausaya masa, a kawar masa da wannan bala'i, a bashi ci gaba da rayuwarsa. Ubangiji yana da hanyoyi da dama da ke amsawa bayi, mu ne bayi kawai muke gaggawa. Dalilin haka wani sahabi ya ce wa manzo Allah, idan nuksir ya rasulullah, ya ce to in dai har haka ne ana amsawa ba ta hanyoyi guda uku nan, ko dai a bashi bukatarsa nan take, ko dai a ajiye masa gidan lahira, ko a tunkuɗe masa bala'i. To a in dai haka ne ya kamata mu yawaita roƙon Allah, mu yawaita roƙo. Fa qala sallallahu alaihi, sai manzo Allah ya ce Allahu aktharu, Ubangiji kuma ya fi ku yawaitawa. Idan kuka yi da yawa shi kuma zai yawaita muku amsoshin naku. Kuna yawaita addu'a kuma yana yawaita amsa muku. Allah ta'ala ka amsa mana. Ubangiji shine ce amman yujibul mutarra idza da'a, shine ya ce wa yake amsa wanda ke cikin matsatsi idan ya roƙe shi, wa yakshifu su, wa ke kawar da duk wani tashin hankali da duk wani bakin ciki da duk wani abu da zai dame ka, wa yake kawarwa? Shine sai Allah. Wa yaj'alukum khulafa al-ard, wa yake sanya ku zanto mamaya a doron ƙasa. A ilahum Allah, akwai wani wanda ya sai wannan wanda ba Allah ba? Qalilan ma tadhakkarun, sai da yan kaɗan ne cikin ku kuke iya hararo hakan, kuke iya tintintini ku gano haka din. Saboda haka Allah shi ke amsawa, shi yake karɓa, shi yake biya. Duk wani azzalimi ya gama zaluncinsa, Ubangiji rana ɗaya ke so in yake so ya tunkuɗe shi, ya tunkuɗe shi. Ina Fir'auna, ina Ƙaruna, ina manya manya wanda suka keto tarihi, Wajen zalunci da nuna isa, duk Ubangiji ya kawar da su. Domin ma duk wani wanda zai zalunci bayin Allah subhanahu wataala, Ubangiji ya sane da shi, kuma da niyan yana da ƙarfin da zai kawar da shi a lokacin da ya niyan ya kawar da shi insha Allah. Saboda haka roƙi Allah da zuciya mai tsafta, wadda babu bid'a a ciki, babu shirka a ciki, babu haɗa Allah da wani a ciki. In zaka roƙi Allah, roƙi Allah da sunayensa masu tsafta da wato ainihin sifofinsa masu daraja. Allah ta ce walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Ubangiji yana da sunaye masu tsafta, ku roƙe shi da wa'annan sunaye. Ce ya ina roƙonka da sunanka Allahu, ka biya min buƙata na. Ina roƙonka da sunanka Ar-Rahman Ar-Rahim, ka yi min rahama, ka yi min jinƙai. Ya Ubangiji, ina roƙonka da sunanka Ar-Razzaq, ka azurta ni, ka wadata ni. Ya Allah, ina roƙonka da sunanka Al-Alim, ka ƙara min ilimi, ka bunƙasa min ilimi na in mai neman ilimi ne. Saboda haka ga sunayen Allah nan har guda 99 kamar da manzo Allah ya tabbatar. Wasu sun tabbata a cikin Alƙur'ani, wasu kuma a cikin ingantattun hadisai na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka roƙi Allah da wa'annan suna, Ubangiji zai amsa maka. A ƙarshe za mu tike da wannan aya wadda Ubangiji subhanahu wataala ke cewa wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina sun tambaye ka a kaina, ya kai wannan annabi, to ka ce musu ina a kusa da su. Ujibu da'wata da'i iza da'an, ina shirye in amsa roƙon mai roƙo duk lokacin da ya roƙe ni. Falyastajibu li, su ma su amsa mini, su imani, kada su haɗa ni da wani a cikin bauta. Wal yu'minu bi, su imani na gaske, la'allahum yarshudun, kusa dace. Abinda muka haɗe da Allah ta'ala ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure ko tuban harshe, Allah ta'ala gafarta mana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din, innaka ya maulana sami'un qaribun mujibud da'awati ya rabbal alamin. اللهم لا تدع لنا في هذا اليوم العظيم ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مسافرا إلا إلى أهله سالما غانما رددته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا متزوجا إلا باركته، ولا أعزبا إلا زوجته، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا واهد بنا ويسر الهدى لنا. اللهم اهدنا واهد بنا ويسر الهدى لنا. اللهم أنت حسبنا ومن كنت حسبه فقد كفيته. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم ول علينا خيارنا، اللهم ول علينا خيارنا، اللهم ول علينا خيارنا. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.